Allah ya ce ku daina. Shedan yana nufin ya sa gaba ne da kiyayya. Duk inda aka samu harkar mu'amala da ƙwayoyi da shaye-shaye, sai an samu kiyayya da gaba, faɗa tsakanin unguwa kaza da unguwa kaza, faɗa tsakanin al'umma kaza da al'umma kaza. Kuma ya sudda kuma an dhikrillahi wa anis sala. Wannan kayan shaye-shaye ya hana ku ambaton Allah, ya hana ku sallah. Allah ya ce fa hal antum muntahun, ba za ku bari ba? Sahabbai suna jin wannan ayan suka ce intahaina, intahaina, mun bari, mun tuba, mun tuba ya Allah. Kai ma yanzu haka ake so ka ce ka tuba, ka tuba, ka tuba. Dan haka giya da harkar maye abu ne mummuna, yana kuma da illa. Wannan huɗuba tana magana ne akan hadarin mu'amala da wannan ƙwayoyi, hadarin mu'amala da harkar shaye-shaye. Abun bakin ciki ka je ka tarar da mutum musulmi a mashaya yana shan giya, kuma an gama ya tafi masallacin juma'a wai ya zo sallah. Wallahi wata mata take mun fata, take cewa malam, ni na rasa yadda zan yi da mai gidana. Ta ce wallahi malam, kullum a buge.